Masu sauraro, barka da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku cikin shirin Nishaɗin Zuciya, wanda zai zo muku daga nan New Trend TV Radio Online tare da ni Nabila Rana. Za mu fara da littafin shahararriyar marubuciyar nan mai suna Bilin Abdul da littafin ta mai suna Ƙwai Cikin Ƙaya, littafi na ɗaya. Kowace kafar yaɗa labarai da ta yanar gizo labarinsa a wannan safiya ta Laraba shine sace shahararren mai arzikin na Alhaji Sadi Kokino ba giyar yaro ba. A yanda labarin ke ta yawo, an sace Alhaji Sadi Kokino ne a daren jiya Talata a filin jirgin sauka da tashi na babban birnin ƙasar. Abu mafi ɗaura kai ga wannan lamari shine ta hanyar da mutumin da ya garkuwa da shi ya ƙwamushe sa da yawan mutane da suka shigo jirgi ɗaya da Alhaji Sadi Kokino sun tabbatar ma jama'a da lafiya lau ya sauka, har ma ya gaisa da wasu tsirarun mutane da suka je tarbarsa. Sannan akwai wasu 'yan jarida guda biyu a filin jirgi da har suka ɗauki hotonsa da gajeren bidiyo. Kowa ya shaida Alhaji Sadi lafiyar Allah ya sauka, ya shiga motar da ɗaya masu gadinsa ya buɗe masa, sannan amintaccen direbansa ya ja motar a gaban kowa. Sai dai a lokacin da motocin suka shiga harabar gidansa, aka sake buɗe masa ƙofa don ya fita, sai ya ce, "Ku ɗauke ni inda kuka ajiye." A taƙaice dai Alhaji Sadi Kokino ya yi ɓatan dabo a hanyar da ke tsakanin filin jirgi zuwa gidansa. Zuwa yanzu jami'an tsaro ba su ta ko'ina neman sa tare da buɗe kunnuwa da idanu ko za a ji wani abu daga bakin wannan mai ƙwamushen da ba a san ta yanda ya yi saddabarin sace Alhaji Sadi Kokino ba. A yayin da masu yawon mai da yanda aka yi ke kai kawo akan wannan ruɗaɗɗen labarin, su ma talakawa 'yan bani na iya sai tofa nasu albarkacin bakin suke. Kowane dandalin sada zumunta na yanar gizo ka shiga sai kace na ce ake yi, a yayin da wasu ke jimamin lamarin, wasu Allah ya ƙara suke faɗa, a wani gefen kuwa ma kai tsaye suke ƙaryata lamarin da dangantawa da farfaganda irin ta manyan ƙasa ce kawai. Kila ma yana can kwance a gidansa lafiyar Allah. Daga masu ƙaryatawar har wanda suka gasgata, kowa yana da dalilinsa. Don kuwa a yanda ƙwamushen ya kasance dole ne ya bada mamaki, musamman idan muka yi duba da jami'an tsaro da CCTV cameras da ke zagaye a filin jirgi, ga haske ta ko'ina tamkar rana. Ko ma dai yaya abin ya faru, lokaci zai bayyana mana hakan. Kwance yake a bayan motar, idanunsa a lumshe tamkar mai barci, lokaci-lokaci yakan ɗan ja guntun tsaki tare da turo zazzafar iska daga bakinsa. Duk da kasancewarsa gwarzo kuma jarumin mutum mai ƙoƙari da jajircewa a aikinsa, kallo ɗaya za ka yi masa a yanzu ka hango tarin gajiyawa da ɗimbin kasalar da ke tattare da shi. Tsayuwar motar da buɗe murfin da aka yi ne ya tilasta masa buɗe limshasshun idanuwansa kaɗan tare da ɗago hannunsa. Ya kai dubansa ga agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun kaɗan, ya yamutsa fuska yana sake huro iska kaɗan kafin ya sauke hannun da mai da dubansa ga ƙofar motar da aka buɗe. Tamkar ba zai motsa ba, sai kuma yunƙura a hankali ya ja baƙar rigar sanyinsa jibgegiya da ke gefe ya zura a kafaɗunsa, ya zura ƙafafunsa waje. Da sauri wanda ke tsaye a gabansa, da alama shine ya buɗe ƙofar, ya yi azamar kai hannu zai amshi rigar sanyin, yana sake kamewa alamar girmamawa. Ɗinsa ya girgiza masa ba tare da ya bashi rigar ba, ya matse idanu kaɗan saboda sara masa da kansa yake na azabar ciwo, ya sauke numfashi kafin ya fita gaba ɗayansa yana tura ƙaramar bindigar hannunsa a aljihun bayan wando. Idanunsa da ke jajir ya ɗaga yana saukewa akan matasan samari biyu. Cikin hanzari suka ƙame tare da sara masa. Hannunsa na dama ya dunƙule kawai ya yi gaba ba tare da su ma ya ce musu uffam ba. Binsa suka yi a baya su ma ba tare da share sun da ya dame su ba. Cikin nutsuwarsa ya isa wajen da ake buƙatar ganinsa. Da ganin yanayin ɗakin za ka fahimci waje ne keɓantacce na jami'an tsaro da sukan tattauna akan wani kes ko shawarwarinsu idan sun tado, musamman ta fuskar tsaro. Ba tare da ya magana da kowa ba ya samu waje ya zauna, su ma sauran waɗanda suka shiga tare wajen zama suka samu. Ɗakin ya yi tsit, baka jin komai sai ƙarar AC da na fitar numfashi, sai kuma ɗan motsin da ba za a rasa ba. Wanda ke tsaye jikin allon bangon yana wani 'yan zane-zane, ya ɗago fuskarsa a matsayin murtuke yana kallonsa. Na san kowa zai yi mamakin wannan taron na gaggawa da muka kira. Duk da dai dukkan tunaninmu zai iya tsayawa a waje ɗaya game da abin da muka wayi gari da shi na sace babban mutum irin Alhaji Sadi Kokino. Kamar yadda muka sani, tun a daren jiya wasu a cikin jami'anmu suna a waje domin binciko ainihin abin da ya faru. A yanzu haka ma can muka tado ɗaya daga cikinsu.
Domin ya bamu bayanai dangane da lamarin, sannan mu san mataki na gaba da za mu ɗauka. Kuma dan yanzu dai ga agogo ya nuna ƙarfe 8:19 da safe, na tabbatar duk inda 8 ta yi wannan labarin zai gama baje duniya ne. Sannan sanin kanku ne kuma mu ne jami'ai na farko da kowa zai mai da hankali ji daga gare mu, tun daga kan jama'ar gari zuwa 'yan jarida da iyalinsa da ma jama'ar duniya baki ɗaya. Masu saurare, za mu tsaya a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin. Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa.